بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 14 ga watan 6, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda hakan ya yi daidai da 5 ga watan 12 na shekara ta 2025 a shekarar Girgori. Gashi Allah buwayi mai kowa mai komai, buwayi gagar misali, ya sake kawo mu karatu karo na 511 a cikin wannan littafi Aljami'u Sahihul Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Satin da ya gabata ba mu sami damar gabatar da karatu ba, amma dan uwa Malam Usman Ibrahim Suleiman ya gabatar. Ya ce min za mu tashi akan babi na uku ne, babi mai taken babu du'a'i bil jihadi wa shahadati lirrijali wan nisa. Babi da za mu ji bayanin matsayin mutum ya yi addu'a ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi damar a ce ya yi jihadi, ya ma roƙi Allah, Allah ya kashe shi a wannan turba. Wannan kuma ba maza kaɗai ba, da rijali wan nisa, da maza da mata, duk wannan roƙon ya halatta su yi. Saboda ai shi musulmi duk abin da yake yi na ibada fata yake yi Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa, kuma ƙarshe abin da yake so ya zamto makomarsa ita ce aljanna. Kuma babu abin da ya fi sawa mutum samun tabbacin aljanna kamar mutuwa a turbar jihadi, don shi ne za a ce mutum ya yi mutuwar shahada. Ita kuma shahadan nan, komai ma kowane abu in an kira shi da suna shahada, to abu na ƙololuwa a matakin shahada shine mutum a kashe shi don a ɗaga kalmar Allah. Dalili akan halaccin mutum ya halatta ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya yi jihadi shine wa qala Umaru urzuqni shahadatan fi baladi rasulika, cewa Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, ya taɓa addu'a yana cewa ya Allah ka azurta ni na yi shahada a birnin manzanka. Kaga wannan wata irin tambaya ce mai ban mamaki. Ya roƙi Allah abin da ba a saba ganinsa ba, domin shahada an fi samunta idan aka je fagen daga. Fagen dagan nan kuma ba a cikin gari ake bugawa ba, galibi ana bugawa ne a dokar daji. Amma sai roƙi Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya azurta shi shahada amma a garin Madina. Wannan hadisi in ba manta ba ya gabata can a Kitabul Hajji ta hanyar Yahya ibn Bukair daga Lais ibn Sa'ad da Khalid ibn Yazid daga Sa'id ibn Abi Hilal daga Zaid ibn Aslam daga babansa daga Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda. Amma abinda Imam Ibn Sa'ad, Muhammad ibn Sa'ad, marubucin littafin Tabaqatul Kubra, ɗaya daga cikin manya-manyan littafan da aka yi a farko-farkon tarihin musulunci, Ya rawaci hadisi kan wannan zance daga Hafsa ya ga Sayyidina Umar, Allah shi kara mata yadda. Take cewa ta ji babanta yana cewa Allahumma arzuqni qatlan fi sabilika, ya Allah ina roƙonka ka sa a kashe ni ma don daga kalmarka, a hanyar daga kalmarka, wa wafatan fi baladi nabiyika, kuma ina roƙon Allah ya sa in zan mutu a hakan na mutu a garin manzanka, garin Madina kenan. Qalat, sai ta ce, qultu wa anna dhaka, yaya za a yi a ce haka ta haɗu maka, ko dai ka roƙi mutuwa a garin Madina ko kuma ka roƙi shahada, wanda da wahala a ce hakan ya faru a cikin gari. Sai ya ce mata inna Allah ya ati bi amrihi anna sha'a, wannan ke ne kike ganin ba zai yi ba, wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan ba zai gagara Allah ba, ke ne ke ganin hakan ba zai yi ba. Amsar kuwa ita ce hakan ya faru, don ya mutu a cikin garin Madina, ya mutu yana shahidul mihrab, yana yi wa mutane sallah. Abu Lu'lu'atul Majusi, yaron Mughira ibn Shu'ba, saka hada baki ya ɗauko kwangila a gurin Hormuzan. Hormuzan shine wazirin sarki Yazdarij, wanda shine sarkin Farisa da aka kashe shi, aka kama wazirinsa, ya ce ya shiga musulunci amma ba da zuciya ɗaya ba. Daga cikin abin da ya yi shine haɗa wa musulmai wannan kutun gwila, ya yi amfani da wanda bai karɓi musulunci ba, bawa na Mughira ibn Shu'ba, aka kashe Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda. Domin bayan hakan ya faru, an ce an gan shi yana tattaunawa da shi Abu Lu'lu'atul Majusi a wani guri a lungun garin Madina. Amma kun ga saboda tsabar kiyayya irin ta 'yan Shi'a, Abu Lu'lu'an nan bai fa musulunta ba, amma yanzu kabarinsa ziyartarsa ake a matsayin waliyi, saboda kawai tsabar gaba da Sayyidina Umar, wai ya kashe musu babban abokin gabansu. Mai Sayyidina Umar ya musu suke kinsa shine wanda a zamaninsa aka buɗe Daular Farisa, ya zamto cewa tutarsu ta karye, tutar la ilaha illallah ta tsayi sama. To kaga sai a yi a hankali. Da yawa daga cikin waɗanda ake cewa waliyai ne, waliyan bogi ne, kuma dai ai ba wani waliyin kirki da zai roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya saka bayansa a ringa yin taro akan kabarinsa. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa, shugaban waliyan duniya, cewa yi Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad, ko Allahumma la taj'al qabri ida, ya Allah kada ka sanya kabari na gurin zuwa mutane, gurin zuwa ziyara, gurin zuwa a yi biki. Kuma Allah ya karɓi addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin a yau sama da shekara 700 wanda ya ce maka ya taɓa ganin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya yake, ko sarkin Maka ne haka dai shi ma zai rayu a ƙasar, amma bai taɓa ganin kabarin manzon Allah ba. Na'am, a tarihi ya killace wani lokaci an ɗan samu ya tsago tsatsa ya budan ɗan wani fraction ko wani tsaga a asalin ginin da ya kewaye kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. An yi wata tawaga ta malamai da suka gyara katangar, ba kyara kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kun san tun lokacin da Nuruddin Zanki yake jagorancin musulmai, yayi mafarkin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman agaji a gurinsa, cewa ya zo ya taimake shi, ya taimake shi.
Wannan ya saka kawai sai ya fassara mafarkin, bari ya yi wa tawaga a zo garin Madina. Aka zo garin Madina, suka ce su ba san wani abu na faruwa ba. Da ya ce shine jagora a wancan lokaci, sai ce a bi gida-gida a yi sacin, domin bayan da za a yi wani abu irin haka ya faru ba tare da dai wani abu a cikin a ƙarƙashin ƙasa ba. Haka kuwa da aka ƙoƙarin duba ko ina a garin Madina, sai aka tarar da wasu 'yan Shi'a guda biyu da suka jima a garin Madina, ashe sun zo ne da niyyar sace kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun yi wato wani tunnel ko wani kogo daga gidansu har zuwa wajen kabarin manzon Allah, saura kaɗan su iya cimma gurin. Wannan sarki sai zamto sai sa aka to da manya-manyan ramuka aka kewaye kabarin manzon Allah daga can ƙasa, yanda bayan da za a yi wani abu ya taɓa isa zuwa gare shi nan gaba. Kuma ya saka aka yi katanga wacce ba ta da ƙofa, aka kewaye kabarin manzon Allah sallallahu alaihi aka rufe saman ma. Wanda ko da zamanin daular Turkawa da suka zo suka yi wannan ƙubbar, su ma karan kansu sun yi ƙubba ne akan wani abu da gurin da yake a rufe. Bayan kuma aka sake kewaye shi da wata katanga ta biyu, sannan kuma aka kewaye shi da katanga ta uku, sai kuma abin da muke gani yanzu in mun je ziyara. Saboda haka ko da an buɗe wannan ƙofar da ake gani, to ba za fa a ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kai tsaye. Saboda haka ba gaskiya ba ne ba duk wani abin da wasu suke gwadawa a social media a matsayin kabarin manzon Allah, balle ma wasu abubuwa na manzon Allah da ya rayu da su, kamar a ce akwashinsa, kamar a ce suturarsa, kamar a ce gashinsa. Ko da ce kwanan nan ma an samu wani, shi ba ba nan ya tsaya ba, ya ce ya kawo bishiyar da Sayyidina Adamu ya ci, ya Allah ya cire shi daga aljanna. Ba mu sani ba to wannan bishiyar tunda to kaga wannan akwai tatsuniya wannan. Saboda haka ku rabu da wato bata. Gaskiyar zance shine sufanci ya wato shuka wato taɓargaza ba ɗan kaɗan ba, na yadda ya mai da mutane wasu wato su za ka ga duk inda yanayin suke za ka ga kan gado. Kuma mutane suna yarda da su, musamman mutanen karkara, saboda sun ga rawani, sun ga carbi, sun ji ana karanta Alkur'ani, sai su ɗauka cewa gaskiya ne. قال حدثنا عبد الله بن يوسف عن مالك عن إسحاق بن عبد الله ابن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه سمعه يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل على أم حرام بنت ملحان فتطعمه، وكانت أم حرام تحت عبادة بن الصامت، فدخل عليها ورسول الله صلى الله عليه وسلم فأطعمته وجعلت تفلي رأسه، فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم استيقظ وهو يضحك. قالت: فقلت: وما يضحكك يا رسول الله؟ قال: ناس من أمتي عرضوا علي غزاة في سبيل الله يركبون سبج هذا البحر ملوكا على الأسرة أو مثل الملوك على الأسرة. شك إسحاق. قالت: فقلت: يا رسول الله، ادعو الله أن يجعلني منهم. فدعا لها رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم وضع رأسه ثم استيقظ وهو يضحك. فقلت: وما يضحكك يا رسول الله؟ قال: ناس من أمتي عرضوا علي غزاة في سبيل الله كما قال في الأول. قالت: فقلت: يا رسول الله، ادعو الله أن يجعلني منهم. قال: أنت من الأولين. فركبت البحر في زمن معاوية بن أبي سفيان، فصرعت عن دابتها حين خرجت من البحر فهلكت. عبد الله بن يوسف التنيسي shine malamin Bukhari, daga malamansa na kullum Malik ibn Anas ibn Malik Abu Abdullah al-Asbahi, An Ishaq ibn Abdullahi ibn Abi Talha, daga Anas dan Malik, Allah shi kara masa yadda. Annahu sami'ahu yaqul, ya ce yaji Anas dan Malik yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya kasance yadkhulu ala Ummi Haram binti Milhan, manzon Allah yakan shiga gidan Ummu Haram binti Milhan, fatut'imuhu, tabashi abinci ya ci. Wa kanat Ummu Haramin tahta Ubadat bin Samit, ita Ummu Haram tana ƙarƙashin auren Ubadat bin Samit. Ummu Haram yar uwar Ummu Sulaim, Ummu Sulaim bint Milhan, mahaifiyar Anas dan Malik. Gabanin mu je ko ina mu ja layi akan sunanta. Ummu Haram bint Milhan gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ta ɓangaren shayarwa. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa ya harumu min ar-rada'ati ma ya harumu min an-nasab, duk abin da jini da dangantaka ta jini take haramtawa, hakan nan idan wata ta shayar da kai, to dukkan ƙannanta kamar ƙannan mahaifiyarka ne, yayunta kamar yayin mahaifiyarka ne. Saboda haka kaga wannan mata tana nan a matsayin mai mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, domin kanwar yar uwar wacce ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, khala ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan amsa ta farko da malamai suka bawa wannan hadisin, domin shine amsa kuma mafi ƙarfi. Matar Ubadah bin Samit ne, sahabi ne shi kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubadah bin Samit annahu sami'ahu yaqul, ya ce yaji ana suke cewa okay, fa dakhala alaiha Rasulullahi fa at'amatu, manzon Allah ya shiga inda take gidanta, fa at'amatu, sai ta ciyar da shi abinci. Tambaya, dan ka shiga gidan gwaggwanka, kanwa ko yar mahaifiyarka ta ciyar da kai abinci, ai zumunci ka je kai. Shin wannan abun aibantawa ne ko abun suka? Mu ji gaba. Wa ja'alat tafli ra'sahu fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta zo tana dan bincika kwarkwata akan manzon Allah, ba an ce ta sami mai kwarkwata a jikin manzon Allah ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, duk wanda ya san iyaye mata, musamman ma wacce wanda wannan ita dattijuwa ce, ai mata kullum sukan yi ƙoƙarin ganin sun gwada maka ƙauna da soyayya. Ko yau inda ya halatta a ce wasu ‘yan uwanka su dinga ɗora ka a kan cinyarsu, yadda mata ke son zumunci ke haba-haba da nasu, ai da an samu da yawa, saboda su babu ransu. Ɗaya kenan. Na biyu kuma shine shi wannan fa annabi ne sallallahu alaihi wasallama, kuma cikamakon annabawa. To in kana da hankali, ko da ya yi wani abu da ya saba da abin da kai ka saba da shi, mafi kyautatawa da za ka yi na zato ka ce wannan wani abu ne da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai. Kamar yadda manzon Allah ya auri sama da mata huɗu, yayin da kowa da ba manzon Allah ba in ya auri sama da mata huɗu ya auri banza, don ya wuce aure, ya wuce iya gejin da musulunci ya bashi ya aura. Ko kuma ya zamto cewa wannan hadisin ya faru ne a lokacin da ba a haramta wa mutane shiga kan mata ba tare da sun sanya hijabi ba, tunda kun san ai hijabi shi ma daga baya aka a farlanta shi. Da can za ka iya shiga gidan kowa kan kowa ba wani laifi, kuma mace za ta iya fitowa duk ba wanda ya hana. Saboda haka wannan hadisin ne fa dan Ɗan uwa Malam Lawan ya karanta, aka yi ta cece ku ce akan cewa ya tuhumci manzon Allah sallallahu alaihi yana da kwarkwata. Ina hadisin aka ce manzon Allah na da kwarkwata? Duk wani abun da yake dan bincike ka mutum ake yanzu, ko kai kakarka, ba abun mamaki ba ne ba, kowa ya san yadda za su iya dan duba kan kai dai ce ku mutanen birni ne, ba ku sami wato kulawar kakanninku ba, duk an tashi a rikice, an birnanci ya yi yawa. Amma mu daga gamin nan, gafata malam, duk muna tunowa lokacin da kusan za ka iya cewa a hannun kakannin maka rayu. Duk inda za su je da mu suke zuwa, in biki za su je da mu suke zuwa, in unguwa za su je da mu suke zuwa. Za mu tuna lokacin da muna kwana a ɗakin su, a kan gadon su, tare da su. Duk ina tunawa ni yanzu haka nan, ba wani ba. So kuma na san ba kwanciya ma nake a gadon ta da cewa ina ɗan yaro, amma na iya tunawa. To wannan irin wato ƙauna irin na kakanni ba na mantawa. Har ina muku wa'azin nan kamar shekara 10 baya, ina da kakata, in na je dole in je in ci ɗumame, ko na ƙoshi ko ban ƙoshi ba, kawai ƙaulan wahidan ne akwai ɗumame na a gidan, a ɗakinta. In ban je na ci ba kuma, to na game da dan game da me daga mona, domin babban kulawa da za ta binta ne mun yaji a samun man shanu. Duk wannan, gafata malam, wato ba zai zamto in ka ji wani abu bambara kwai ka muna na zato kan abin ba, sai in ba ka ganin mai abin da mutunci. Yanzu wanda kake kyauta masa zato, duk wani ɗan abin da ya yi ba zai yi saurin shiga zargi a hannunka ba. Amma wanda yake abin zargi ne, in yayi ƙasa da haka sai ka zarge shi. To rashin ganin ƙimar manzon Allah da kuma tada rikicin gangan. Hatta sauran iyayen da sufaye suna karanta wannan hadisin, amma ba wanda yake tuhumar cewa wannan hadisin cin mutunci ne ga manzon Allah sai shi. Kuma yana daga cikin abin da yake cutar da mutanenmu, yayin da ba ma sanin yanayi da ɗabi'ar Larabawa, sai mu ringa fassara rayuwar da manzon Allah ya yi da su bisa al'adar mutanen lokacinsa. Sai mu ce a'a, ai manzon Allah Bahaushe ne, saboda haka yanda muke kallon abu daidai ko ba daidai ba bisa al'adar mu ta Hausa, sai shikenan sai mu ce duk wanda ya wani abin da ba wannan ba kawai ya yi laifi, saboda mu a Hausa, a Hausance ba haka muke ganin abu ba. Dan yi ɗau yanzu misali, mu a Hausa muna ganin santi mutum a kawo masa abinci ya faɗi wani zance da wato kai ka san cewa daɗin abincin ne ya jawo wannan zancen, mu a gurin ma'aibu ne. Amma a gurin wanda ba Bahaushe ba, wannan abun ba laifi ba ne ba. An taɓa ba ku labarin mun taɓa zuwa excursion garin Khaibara, gurin da aka yi yaƙin Khaibara. To dai ce jami'ar mu ta musulunci ta Madina, in za a je irin wannan excursion din ba a fita talauci malam, akan fita da gashe-gashe da soye-soye da tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Malamin tarihin da ya jagorance mu, sai aka gasa mana awaki, da ya ɗauko karfatar akuya wacce a nan gurin aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sammu a ciki ya ci. Saboda haka malam sai karatu kawai, sai kuka, sai fashewa bayan ya gatsi naman mai akuya. Sai ga muna ɗan ɓoyewa a cikin rigar, muna ɗan dariya. Mu a gurin mu Hausawa an yi santi. Aka nemi mai bayani, muka ta bayanin duniyar nan, aka kasa gane abin da muka yi daidai ne, sai dai kawai aka fassara shi a matsayin rashin kyautawa, saboda al'adarsu su kwata-kwata dan mutum ya ci girki, idea ta zo mai a ciki. Ai wani abu ne wanda dama yanzu idan za a yi taro ba ana kawo refreshment ba, saboda ai ana tattaunawa, ana ɗan kaiwa wani abu baki, ya fi wasu ya washe mai ƙwaƙwalwa, tunani ya fi zowa, idea ta zo. Kaga yanzu in wani yana karanta wani hadisi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji yunwa, ya je gonar wani sahabi, aka kawo masa nonuwar dabino da ruwa mai sanyi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nama aka soya masa ga abuna akuya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allahu akbar, irin wannan ni'imar ne Allah zai tambaye mu ranar gobe kiyama, thumma tasaluna yawma idhin an na'im.
Kai yanzu a gurin ka Bahaushe sunan wannan abin da aka yi santi, amma shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadisi sai ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka waja'ala tafli ra'sahu fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah bayan haka sai yayi barci. Thumma stayqadha, sai manzon Allah sai ya farka. Wa huwa yadhhak, ya farka yana dariya. Qala tace, fa qultu wa ma yudhikuka ya Rasulullah, ya manzon Allah, me yasa ka dariya? Qala, sai ce, nasun min ummati uridu alayya wazatan fi sabilillah. An bujiro min ne a cikin mafarki, na ga wasu tawaga jama'a cikin al'ummata sun fita yaƙi dan ɗaga kalmar Allah. Yarkabuna sabaja hadal bahri mulukan alal asirrati, suna wato tafiya akan doron kogi, mulukan alal asirra, kana ganin su kaga sarakuna akan gadaje, ma'ana sun yi kama da sarakuna akan gadaje. Aw mithlal muluki alal asirrati. Shakka Ishaq ibn Abdullahi ibn Abi Talha shi ya shakkar wannan ruwayan a haka ko. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani ya faɗa. Qala, tace, fa qultu ya Rasulullahi udu Allah an yaj'alani minhum, ka roƙa min Allah, Allah madaukakin sarki ya sanya ni in zamto in samu kaina cikin irin waɗannan tawaga da za su zamto sun yaƙi bayan wato sun yi tafiya akan kogi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, fada'a laha Rasulullah, sai manzon Allah ya roƙa mata Allah cewa Allah ya sanya tana cikin irin waɗannan. Thumma wada'a rasahu, sai manzon Allah ya sake mai da kansa. Thumma stayqaza, sai yayi barci, sai ya sake farkawa. Wa huwa yadhhak, sai gashi a wannan karan ma manzon Allah yana dariya. Fa qultu, sai nace, wa ma yudhikuka ya Rasulullah, me yasa kake bari suka sake dariya ya manzon Allah? Qala, sai ce, nasu min ummati uridu alayya wuzatan fi sabilillah. Waɗannan kuma wasu mutane ne na daban aka sake bijiro min a cikin barcin nawa, amma waɗannan ba suna kan kogi ba ne ba, a'a suna dai yaƙi ne dan ɗaga kalmar Allah, kama qala fil awwali, kamar yadda ya ce akan mutanen farko. Qala, tace, qultu ya Rasulullah, sai nace, ya manzon Allah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, ya Allah ka roƙa min Allah waɗannan ma ya sanya ni a cikin su. Qala, sai manzon Allah ce mata, anti minal awwalina, ke kina cikin kasan farko ne. Farakibatul bahra, ana nan ana nan kuwa bayan manzon Allah ya rasu, Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar ya yi jagoranci shekara 2.5, Sayyidina Umar ya yi jagoranci shekara 12. A zamanin Sayyidina Umar, a lokacin Sayyidina Muawiya ya samu jagorancin wani ɓangare na daular musulunci, ya nemi cewa a ba shi dama ya buɗaɗa kai hari, ya buɗaɗa jihadi da shigar da mutane musulunci a har ya tsallaka zuwa wato kusan yankin Turai, musamman wajen yankin Cyprus da Armenia da kuma Antakiya da Constantinople, yadda Turkey take yanzu. To sai Sayyidina Umar ya hana su, ya ce a tsaya dai a daidai nan, saboda su Larabawa ba saba tafiye-tafiye akan ruwa ba, musamman ma dai na yankin Makka da Madina. Yana tausaya musu, yana tsolace musu cewa kada a je a cusa dundunar musulmai a cikin ruwa ba ƙwarewa, idan to cewa a kai musu hari a ruwan ya halaka su, ko in an cin musu a cikin ruwa ya zamto cewa ruwan ma ya haɗiɗiye su. Saboda haka gurin ganin cewa ba a samu zarata ƙwararru, ba a samar da rundunar mayaƙan ruwa ba a musulunci, sai aka ce a dakata har lokaci ya yi. Zamanin jagorancin Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Muawiya ya nemi izini da cewa ya ba shi dama ya je ya yi yaƙi, ya kai hari har zuwa Qubrus, Cyprus kenan. Sai Sayyidina Uthman ya ba shi dama. Amma anan hadisin zaka ga kamar wannan abu ya faru ne a lokacin jagorancin Sayyidina Muawiya, amma in ka sake nutsawa cikin littafin tarihi zaka ga ba haka abun yake ba. Abin da zaka fassara wannan abunan fi zamanin Muawiya ibn Abi Sufyan, ai zamanin jagorancin rundunar musulunci ƙarƙashin Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan a zamanin kalifancin Sayyidina Uthman domin ibn Affan, domin mafiya yawan malaman sira sun kawo wannan abun ne a matsayin abin da ya faru a zamanin Sayyidina Uthman bin Affan. To da aka je aka yaƙi, bayan an ci nasara, kamar da ya zo a cikin wasu ruwayoyi, sai zamto cewa ita Ummu Haram bint Milhan, ita da mijinta dama sun je wannan yaƙi. Bayan an kammala za a dawo, dabbarta da ta ke kai sai ta yi mata wuju-wuju da ita, sai ta yi mata tutsu, sai ta jefar da ita. Sai zamto cewa sanadiyar wannan abun Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ranta, ta yi mutuwar shahada. To tambaya a nan gurin, shin ya za a ce ta yi mutuwar shahada bayan ita ta mutu akan hanya ne bayan an kammala yaƙi? Amsa ita ce, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim da ma wani da ba ma Muslim ba, cikin Sahih Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi man qutila fi sabilillahi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi akan hanyar zuwa yaƙi dan daga karmar Allah, ko da ba a gurin yaƙin aka kashe shi ba, yayi mutuwar shahada. A ruwayan da ba ta Bukhari ba kuwa ma, cewa manzon Allah yayi man kharaja min baitihi, man qutila min baitihi ko fa qutila ala dabbatihi aw ladaghathu hayyatun aw mata hatfa anfihi faqad waqa ajruhu ala Allah. Cewa dukkan mutumin da ya fita daga gidansa sai ya zamto dabbarsa ta yi tutsu da shi, ya zamto masa sanadiyar mutuwa, ko kuma a macijiya ta sare shi, ko dai wani abu ya mutu ya sa shi ya mutu, faqad waqa ajruhu ala Allah. A hakika ladan ya riga ya tabbata a wajen Allah subhanahu wataala, ya yi mutuwa ta shahada. Akwai ayar Alqur'ani da ke tabbatar da haka: wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya fita daga gidansa yana mai hijira, to a ce ma wani abu sai ya same shi akan hanya, a hakika ladan ya riga ya tabbata a gurin Allah. Hakan nan wanda ya fita don yin jihadi, shi ma ladan ya tabbata a gurin Allah subhanahu wataala. Fasuri'at an dabbatiha, sai ta faɗo daga kan dabbata, hina kharajat min al-bahri, lokacin da ta fito daga ya wato kogi bayan an kammala yaƙi kenan. Fa halakat, sai Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarta. Akwai sahabbai da yawa waɗanda da su aka tafi wannan yaƙi. Tarihi ya killace, akwai shi Ubadat bin Samit, akwai Abu Dharr al-Ghifari, akwai Ummu Haram din, akwai Shaddad ibn Aus, Abu Ruqayya, Shaddad ibn Aus ko ba shi ba, Abu Ruqayya, Shaddad ibn Aus ko Tamim ibn Aus ne wancan, wannan Shaddad ibn Aus da wa Abu Darda, da Abu Darda da makamantansu. Wallahu ta'ala a'lam. Hadisi na gaba a wannan babin shine hadis na sai babi na gaba, babu darajatil mujahidin fi sabilillah, babi da zamu ji matsayi matsayi daban-daban, wani ya kera wani, wani ya wuce wani, na mujahidun wanda suka fita don daga karmar Allah. Kada ka ɗauka cewa don kuna aiki iri guda ka ɗauka duk lada ɗaya za a baku. Akan iya baku gama garin lada kamar waɗanda suka zo sallar jam'i, duk wanda ya zo za a bashi basic lada 25 ko 27, amma kuma kowace daga cikin gaban sallah akwai ladan ta, akwai ladan karatu, akwai ladan ƙira'a, akwai ladan nutsuwa, akwai na ladan zikiri mai kyau, akwai ladan abubuwa dai ga su daban-daban. Shi yasa manzon Allah yake cewa mutane da yawa za su shiga sallah, amma kowa da irin abin da yake fitowa da shi na lada. Yuqalu hadhihi sabili wa hadha sabili. Nan da ce babu darajatul mujahidin fi sabilillahi. Kalmar sabil a larabci akan iya sa mata wato abun nunawa da ake nuna mace da shi, ko kuma abun nunawa da ake nuna namiji da shi, kamar da zo duka qul hadhihi sabili. Kaga nan gurin an ɗauki hanyar a matsayin ta mata, ce musu wannan hanya ta ce, ina kira zuwa ga Allah. A wani gurin kuma Allah madaukakin sarki ya kira hanya a matsayin namiji. Wa iyara sabilar rushdi la yattakhidhuhu wa iyara sabilal ghayy yattakhidhuhu. Kaga nan gurin sabil sabil duka an ɗauke shi ne a matsayin namiji. Wa iyara sabilar rushdi la yattakhidhuhu, ko kaga da namiji ne da mace ne za shi la yattakhidhuha, amma sai ka ce la yattakhidhuhu. Qala Abu Abdullahi ghuzatan ghuzan wahidan ghazin aw kun ghuzan. Kalmar ghuzan a larabci jam'i ne na mayaka, jam'i na ghazin mayaki. Hum darajatun, abin da ake nufi cewa suna da matsayi a gurin Allah, ai lahum darajatun, suna da matsayi, su ɗin masu daraja ne, ana nufin ai suna da matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Qala haddathana Yahya ibn Salih qala haddathana Fulayh an Hilal ibn Abd Ali an Ata ibn Yasar an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man amana billahi wa bi rasulihi wa aqama as-salata wa sama ramadana kana haqqan ala Allah an yudkhilahu al-jannata jahada fi sabilillah aw jalasa fi ardihi allati wulida fiha. Faqalu ya Rasulullah afala nubashshiru an-nasa? Qala inna fil jannati 100 darajatin a'addaha Allahu lil mujahidin fi sabilillah ma bayna ad-darajatayn kama bayna as-sama'i wal ard fa idha sa'altum Allah fas'aluhu al-firdaus al-a'la fa innahu awsat al-jannah fa innahu awsatu al-jannati wa a'la al-jannah. Arahu ko urahu qala wa fawqahu arshu ar-rahman minhu tufajjaru anharul janna. Ataku nuskan akwai minhu, akwai masu minhu ko akwai kuma wanda babu minhu. Yahya ibn Salih al-Wahabi Abu Zakariya Shami daga Fulayh ibn Sulaiman daga Hilal ibn Ali daga Ata ibn Yasar daga Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amana billahi, wanda yayi imani da Allah, wa bi rasulihi, yayi imani da manzansa, ba wai kawai a baki ba, bayan yayi imani da baki sai kuma ya gaskata a zuciya, ya kuma yi aiki da abin da manzan nan ya zo da shi. Amma ya zamto cewa kawai kai dai ka ce a yi imani da Allah, ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duka abin ya tsaya a baki, babu wani abin da ake gani na aiki a ƙasa. Ai al-imanu idza waqara fil qalbi saddaqahu al-amal, ko idan dai har imani ya samu gindin zama a zuciyar mutum da gaske, to zaka ga kuma aikinsa ya gaskata shi. Man amana billahi wa bi rasulihi, yayi imani da Allah da manzansa, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa shine yi masa biyayya. Ba wai kawai ka ce ku ne masoya manzon Allah ba, kawai ta tsaya a nan, sai zage-zage, sai kwarbace-kwarbace, sai ihu akan wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Ba ma annabi ba, kowane annabi ma Allah ya aiko shi ne kawai ba dan aka da ganga a yi masa waƙa ba, a'a, illa liyuta'a bi idhnillah wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Sai in kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kuka zamto shiryayyu. Amma kawai dan kun ce kuna son sa a baki, amma ayyukan ku baya guda kuna bin shari'arsa, wannan soyayyar ƙarya ce.
Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la amruka fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Cewa inda gaske kuna son Allah, to mu gani a ƙasa, fattabi'uni, sai ku bi Allah ko manzon Allah, sai Allah ya so ku, ya gafarta muku zunubanku. Allah mai gafara ne, mai rahama. Wa aqama as-salata, ya tsaye da sallah. Kamar yadda misali kawai dan ka ce ka yarda da sallah, shikenan ba zai zamto kai zamto masallaci ba, dole sai ka yi ta aikace. Wa sama ramadana, ya azumci watan ramadana. Kana haqqan ala Allah an yudkhilahu aljannata, ya zamto dole wa Allah, amma dolen da ba wai aikin ne yasa ya zamto masa dole ba, dole ne wanda shi ya zaɓa wa kansa, ya mai da shi dole a kan sa a matsayin dole, domin ba wanda ya isa ya sa Allah dole. Allah shi ke abin da ya ga dama, ko ba wanda ya isa ya ce masa dan me yayi. Ko ne in kai ba daidai ba za a tambaye ku, domin ku ake sakawa, Allah ko shi yake ba da umarni. Saboda haka wannan alƙawarin Allah ne da in yayi na rahama baya sabawa. Ya zamto cewa ya ɗora wa kansa an yi da khilahul janna, ya shigar da mai irin wannan aiki aljanna. Jahada fi sabilillah, ya je ya yi jihadi, ya ɗaga kalmar Allah, ya fitar da takwabi da mashi, an yi fito na fito, ko kuma bai yi haka ba. Jahada fi sabilillah aw jalasa fi ardihi allati wulida fiha, ko ya zauna a garin su da aka haife shi. Inda yayi wa Allah biyayya, yayi wa manzon Allah biyayya, ko ba munafurci yake ba, ba wato kin jihadin yake ba, kawai jihadin na bai biyo ta kansa ba, ko zamaninsa ba a jihadin, ko zamaninsa jihadin ba irin jihadin da yake cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. Dan wasu na yin irin wannan jihadin, ba za ka ce wai kai ma bari ka shiga ba, tun daga jihadi ya zo bari ka je ka ɗana. Shi jihadi, kamar yadda Ibn Hajar shi Fathul Bari yake faɗa cewa fatawa a kansa da ba yadda cewa lokaci yayi ko bai yi ba, ko ya za a yi, sai mutumin da ya yi mumarasar jihadi, ba kowa ba, sai manya cikin mutane, saboda abu ne wanda yake da alaka da mutuwa da rayuwar al'umma. Saboda haka bai dace a ce kowane ɗan bana bakwai wanda baya lissafin mai zai je ya dawo ya cusa al'umma cikin wannan abu, domin wani abu ne wanda ya kamata mu ma mu faɗa bayan Allah, ai mun yi imani da abin da muke kai yau, ko mutuwa muka yi a kansa, mun san insha Allah gidan aljanna za mu je. Saboda haka kar ka ɗauka cewa akwai wani wanda wai shi yadda yana da bindiga ko yana da makami shi zai faɗa, amma mu ba za mu ce ga abin da muka yi da shi ba. Wannan ba zai taɓa yiwa ba bayan Allah. Saboda haka akwai jihadin da in ka yi shi fitina kake ƙara jawo mai musulmai. Yanzu tambaye ku, menene jihadi nawa ne wanda aka yi shi ya ƙare amma ba sakamakonsa? Duk wani abin da yake ba shiri aka yi ba. Shi yasa Allah yake cewa walau aradu al-khuruja la adu lahu udda walakin kariha Allahum bi'athahum fasabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin. Da daga suke so a yi jihadin, da sai yi shiri irin shirin ne dace da zamani. Yanzu misali dan ka mallaki yar AK47 ɗinka, shikenan sai zamto ka ce a fita jihadi a zamanin da ake yaƙi da technology, yaƙi da jiragen sama, yaƙi da ma'auni a auna maka tun daga nisan duniya kilomita da dubbai, ya zo ya same ka a inda kake ya kashe ka, a saita ka daga can. Kaga ya kamata zamto cewa dole kowane lokaci ya zamto a yi masa irin nasa shirin. Walau aradu al-khuruj la a'addu lahu udda walakin kariha Allahum bi'asahum fasabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin. Faqalu ya rasulullah, suka ce ya manzon Allah, afala nubashshiru nas, ba za mu yi wa mutane bishara akan wannan garaɓasa ba, cewa ka ce mana man amana billah wa bi rasulihi wa aqama as-salata wa sama ramadana kana haqqan ala Allah an yudkhilahu aljanna. Wannan abun ba za mu yi wasa da ai bai kamata ashe ba za mu yi wa ƴan uwa musulmai albashir ba. Ya kamata kowa ya ji wannan. Kala, sai manzon Allah ya ce Inna fil jannati mi'ata darajatin a'addaha Allahu lil mujahidin fi sabilillah. Kada ku ji dan na ce shi ma zai shiga aljanna, ku ɗauka kuma aljanna da iri ɗaya ce. Aljannar mujahidai wanda suka yi jihadi, suka mutu hanyar daga kalmar Allah, suka shahada, ba irin aljannar ka bashi ba kai da ka tsaya a masallaci kadai kana shan Coca-Cola, ana karatu kana shan fiye wata, kana fanka, iskar fanka tana me, tana kaɗa ka, har ma ka ga kai karam kai gunaguni a kwamitin masallaci cewa yanayin nan ma ba iska yadda ya kamata. A fil jannati mi'ata darajatin, akwai matsayi, wato yayi tsiri, mujahidi ya tsere wa wanda ba shi ba da matsayi sama da 100. A'addaha Allahu lil mujahidina fi sabilillah. Ma baina darajataini kama baina as-sama'i wal ard, tsakanin daraja ɗaya da ɗaya wanda sai an ƙara ɗaya a kan ɗaya har an je 100, wato tsawonta ya kai tsakanin sama da ƙasa. Ba wai dole ya zamto cewa a nesanta ba, ana nufin ko faɗinta ko wani abu makamancin haka. Ba dai bashi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kama baina samai wal ard. Fa iza sa'altumullaha fas'alul firdausa. In za ku roki Allah, malam, ku roƙa da babban masaki, domin tafkin Allah baya ƙarewa. Ba za ka ce ya Allah, na san dai abu ne da yawa, masu roƙon da yawa, ya Allah ina so a bani koda naira 10,000 ne, sauran su ma a basu. A ya ce da za a ce ku haɗu mutanenku da aljanunku, ko na farkonku da na ƙarshenku, duk ku roƙi Allah, Allah ya biya wa kowa buƙatarsa, to da hakan ba zai ragi Allah da komai ba, sai irin abin da allura ke iya raga in aka tsoma ta a cikin teku. Ga malam, yanzu kan aka ce ka roƙa me zaka ce? Ya Allah, ina so a bani gida ɗaya, a bani mota biyu, a bani kyakkyawar mata uku, a bani kuɗi a banki huɗu. Sai ka ta roƙa, sai ka je lokacin da ka ji cewa to fa akwai matsala fa, ya ishe ka haka. Fa innahu a'la aljanna, manzo Allah ke cewa ai ita firdausi ita ke tsakiyar aljanna. Kaga ko gidan sarki gari ne ko ai tsakiyar gari gari yake, ba a samun gidan sarki a me, a gefen gari, ko gidan sarkin arna ne. Wa a'la aljanna, tana tsakiyar aljanna, kuma a tsakiyar mamalan can kuma a ƙololuwa take, amma daidai sai me tsakiyar aljanna. Urahu qal wa fawqahu arshur Rahman, ya ce ina ganin kamar ya ce wannan shakkan daga Yahya ibn Salih ne al-Wahazi, Abu Zakariya Shami, malamin Bukhari. Amma a wasu ruwayoyin da ba tasa ba, kamar inda Ismail shi mustakhraj ya rawaita daga Yunus ibn Muhammad, shi kawai ya ce sai ko manzon Allah ce wa fawqahu arshur Rahman, a kuma can kan aljanna nan ne al'arshin Ubangiji yake. Minhu tafajjaru anharul janna, daga can ne wato idanuwa na idanuwa da ke gudana a cikin aljanna na wato ruwa da yake na marmari, ko daga can yake kwaranyowa. Wallahu ta'ala ala. Na wurin mutaba ta na nuskan ba mutaba, oh babu. Sai dai qala Muhammad ibn Fulayh an abihi wa fawqahu arshur Rahman. Muhammad ibn wannan yayi ishara zuwa ga wannan hadisi ne ko wanda babu shakka a cikinta, yayi mutaba zuwa ga me mutaba Muhammad ibn Fulayh daga babansa cewa babu shakka, ko shakkar da ake cewa can Yahya ibn Salih al-Wahabi yayi ko. Wallahu ta'ala alam. حدثنا جرير قال حدثنا أبو رجاء عن سمرة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم رأيت الليلة رجلين أتياني فصعدا بي الشجرة فأدخلاني دارا هي أحسن وأفضل لم أر قط أحسن منها. قال أما هذه الدار فدار الشهداء. Wannan hadisi ne daga Musa bin Ismail at-Tabuzaki, shi kuma daga Jarir ibn Hazim. A wannan Jarir dan Hazim ne Alhaji, daga Abu Raja Imran ibn Milhan al-Ataridi, daga Samura ibn Jundub. Kusan Labarin hadisin nan ko? Hadisin kissar da tsammanin ya gabata ko a Kitabul Hajji, a Kitabul Janaiz. Mun karanta Kitabul Janaiz cewa mafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, Allah ya gwada masa yanayin da 'yan wuta za su samu kansu a cikin ranar gobe kiyama. Daga ciki manzon Allah ya gani, domin wasu na cewa manzon Allah ya shiga wuta, a ce ya je aljanna, ya je asau amin, ya je Isra'i na Qala ra'aytu al-laylata, yake cewa na ga a wannan dare rajulaini atayani, na ga wasu mutane guda biyu a cikin mafarki da suka zo mun, fasa'ida biya shajara, suka zo suka me suka yi sama da ni har muka kere wata me bishiya. Fa adkhalani daran, suka shigar da ni wani gida, hiya ahsanu, wannan gida yafi kowane gida da na taba gani kyau, wa afdalu, yafi kowane gida da na taba gani daraja, lam ara qattu ahsana minha, ban taba ganin wani gidan da ke da kyau kamar sa ba. Qala, suka ce, amma hadhihi dar fadaru shuhada, wannan gidan da muka gwada maka, wannan gida ne ga waɗanda suka yi mutuwar shahada a wajen yaƙi. Ash-shuhada'u fi ila'i kalimatillah, man qatala litakuna kalimatullahi uliya fa huwa fi sabilillah. Babun al-ghadwatu war-rawhatu fi sabilillah. Babi da za mu ji falalan fita jihadi lokacin da rana ta yi zawali ko? Al-ghadwa shine daga hudowar rana zuwa zawali, ana kiransa mai al-ghadwa. Ar-rauha daga zawali zuwa mai na daga zawali zuwa mai zuwa dare. An aka ce al-ghadwa tun daga hudowar rana ko zuwa zawali. Ar-rauha daga zawali zuwa mai zuwa faɗuwar rana. Wa qaba qausi ahadikum min aljannati, wa qaba qausi ahadikum min aljanna. Ina gani bari mu tsaya akan wannan babin, sai in Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai ya kai mu sati na me na gaba, sai mu dora daga inda muka tsaya, saboda wannan babin yana ɗan tsawo, kuma yau ɗin mun ɗan ja lokaci ba a fara karatu ba. So kada mutum ya kada wasu sun ɗan tsara lokacin su ya zamto a me a shiga, tunda na ga yanzu ma mun samu kusan minti 50 ko. To Allah ya sa albarka a cikin me a cikin abin da muka ji. Wa sallallahu wa sallama wa an'ama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.